Su ji tsoron Allah su dawo kan hanya, dan kan mutum ya je ya shiga wutar jahannam. Shi ya ga waɗancan ashabu sabt da waɗansu suna musu wa'azi, suka ce: "Lima ta'iduna qauman illahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum adaban shadida?" Ya kuke mutane wa'azi, mutanen da in Allah ya zo ya halakar da su kai musu azaba mai raɗi ne? Suka ce, sai suka ce: "Ma'adhiratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun." Abin da yasa muke musu wa'azi shine mu dan mu samu uzuri. Allah ya san mun yi wa'azi, mun yi gargaɗi akan ka'idar fasda bima tu'mar, akan ka'idar balligh ma unzila ilayka min rabbik. Muna gane ha? To kaga shine dalilin na farko, kai ka isar da saƙon Allah shine abu na farko. Wala'allahum yattaquna, kuma dan mutane su ji tsoron Allah. Shi yasa duk lokacin da ya ga mun zo muna wa wasu wa'azi kamar gwamnati ko wani abu, ga cewa an yi zafi, ba ana yi musu wa'azi ba ne dan ana kin su. Ba a kin su. La'alla lokacin da suke neman gwamnatin ma sai da aka taya su suka samu. Da ana musu bakin ciki, za a taya su samu? Ba za a taya su ba. Amma ana jan hankalinsu ne kar su je gurin Allah Tabaraka wa ta'ala da wannan shagalar da sace-sacen da suke yi da shakulatin ɓangaro da suke da jinin al'umma, su je su riski Allah a haka, wallahi ba za su fita ba. Da haka dole ne a kira su a gaya musu gaskiya. Ba tsana ba ce, ba wani tsana a ciki, magana ce ta gaskiya. Kuma su ma a junansu ba suna gaya kansu gaskiya. Kwanan nan Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya yi magana, ya ce wannan gwamnatin ta tarayya ta mai da arewa wato koma baya, tana gina kudu. Kuma wannan magana da ya faɗa, ni a iya fahimta ta gaskiya ya faɗa. In kana so ka tabbatar gaskiya ne, ko ɗazu ina karanta rubutun wani Salisu Tanko Yakasai, ɗan APC ne, da kansa ya lissafo ayyuka 10 manya da aka ɗauka aka yi Legas da su, amma arewa gaba ɗaya ba ta samu wannan aikin ba. Akwai wani IG Wala, na gani shi ma a page ɗinsa na Facebook, ya faɗi cewa za a yi wani aiki na wutan NEPA, na wuta a jami'o'i, na naira biliyan 987 a na airport, afwan, sorry, airport. Za a yi wannan aikin a airport, shi wancan daban ne. Za a yi wannan aikin a airport biliyan 9, biliyan 987, amma biliyan 700, in ban manta ba, ko da 12 ko da 21 da 12, Lagos kaɗai za ta ɗebi wannan. Haka suka rubuta a pejinsu. To irin wannan abin da ake yi, sai mu ce ma constitution a section 42 ya hana discrimination, ya hana a fifita wani sashi akan wani sashi a Najeriya, ko a fifita wani ɗan adam akan wani ɗan adam a Najeriya. To sai mu wa'azi mu ce ayi adalci, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisai guda biyu suna da hatsari akan shugabanni. Hadisi na farko, hadisin Bukhari da Muslim: ma min ra'in yastar'ihi Allahu ra'iya yamutu yawma yamut wa huwa ghashun li ra'iyatihi illa harrama Allahu alaihi aljanna. Ba wani shugaba, wani mai kiwo da za a bashi shugabancin al'umma, ya mutu a ran da zai mutu yana mai ha'inta wannan al'ummar, face shi kuma Allah sai ya haramta masa shiga aljanna. To dan kar wannan hadisin ya fada akan ku, muke ƙaunar ku, muke tausayin ku, muke cewa ku dawo kan hanya, amma ba tsana bace. Hadisi na biyu iya cikin Musnad na Imam Ahmad. Manzala ce: ma min amiri ashratin illa yu'ta bihi yawm al-qiyamati maglula yafukkuhu al-adl aw yubiquhu al-jawr. Manzala sai sama ce ba wani mutum da zai jagoranci mutane 10 face sai an zo da shi ranar alkiyama a daure a cikin sarka, an daddaure shi maglulan a cikin sarka. Wannan sarkar ba abin da zai warware mutum ya a warware ya tafi aljanna sai dai adalci. In yayi adalci to za a warware, in bai yi adalci ba to wannan ba inda zai tafi sai wutar jahannama, dan zaluncin sa ne zai halakar da shi.
Irin wannan hadisan muke kalla, sai mu muku nasiha, mu gaya muku gaskiya dan ku tsira, ku bar yin barna, ku bar sace-sace, ku bar kauda kai daga talakawa da ake kashewa, ku bar komai na ba daidai ba, ku dawo kan daidai, domin Allah ba abin da bai muku ba. Allah ya ba ku rai, ya ba ku lafiya, ya ba ku tsayin rayuwa, ya ba ku kuɗi kila na halali kila na haramu, ya ba ku duk abin da kuke buƙata. Kun lalata makarantunmu, kun je kuna kai 'ya'yanku waje, hanya babu tsaro, ku kuna yawo a jirgin sama, talakawa ba abinci, ku kuma abin da kuka dama kuke ci, talakawa ba sutura, suturar da kuka dama kuke sawa, talakawa ba su da komai a rayuwarsu, amma ku kuna da komai. To so muke kamar yadda kuka samu haka a duniya, lahira ma ku je ku samu wannan akan ka'idar rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ba so muke, ba wai gaba muke da ku ba. Dan mu iya fahimta mu iya irin ni'imar da kuke ciki, muna roƙon Allah, Allah ya tsare mu da irin wannan ni'imar. Irin damar da kuke da ita, Allah ya tsare mu daga irin wannan damar. Ko kuma muna nufin Allah ya fi muku laifukan ku da kurakuran. To shine Allah ce la tubqi wala tadar. La tubqi wala tadar. Lawahatul lil bashar. Ita wannan wutar in aka sa bawa a ciki, ɗaye naman kai take. Sai dai ga tana kwaye naman kai sai ƙwarangwal ɗin kai. Tana kwaye naman kai sai ƙwarangwal ɗin kai.